Dangane da shi dai maganar wata ɗin, shin wata al'umma ta wata nahiya tana dogaro da ganin watan al'ummar wata nahiyar daban, waccan nahiyar su ga wata, don saboda zamani yanzu abubuwa sun zama na sauƙaƙa intanet, sai a ce an gano can, an gano can, wannan ya halatta ko kuwa a shari'a?
Na gaya mana cewa addinin Musulunci ya zo ne akan ya aiwatu. Addini ne da yake aiwatuwa a kowane irin lokaci, a kowane irin zamani. Ba zai ɗora al'umma akan wannan ba. Lokacin da Musuluncin izo, duniyar kowace keɓantacciya ce. Iya nahiyar ku ita aka ce ku lura da ita. Amma ku ce sai kun ga abin da yake cikin wata, ba a ɗora mutane wannan ba. Shi ɗali'i ake magana. Idan ɗali'in ku ya zama ɗaya, to wanda suka gani sai ku yi aiki da shi. Amma ɗali'i zama ba ɗaya ba ne, ba za ku yi aiki da ɗali'in wa'yansu ba. In sun gani a can bai shafe ku ba, in kun gani bai shafe su ba. Wannan haka ake yi. Akwai lokacin da bawan Allah ya zo Madina daga Dimashqa, sai yake cewa su can sun ga wata lokaci kaza. Suka zo suka tarar Madina kuma saɓanin wannan ne da kwana ɗaya. Sai Abdullahi ɗan Umar, Abdullahi ɗan Abbas radiyallahu anhu ya ce masa, ai ba za mu yi aiki da ganin watan ku ba saboda ɗalibin mu ba ɗaya ba ne. Amma wannan yanayi na zamani da satellite da sauransu da aka zo ba zai canja shari'ar Musulunci ba. A ce abin da wata ƙasa ta gani wata sai ta aiki shi, ba zai yi ba. Saboda ba kowa ne yake da wayannan abubuwan ba. Mutane na karkara da sauransu ba su da wayannan abubuwan. Dama kuma ba a ɗora shari'ar akan wannan ba. An yadda da ku da basirarku da fahimtarku da ganewarku, da ita za ku dogara. Da abin da Allah ya ba ku, don addinin na fiɗira ne, ido ne yake iya ganin wata a kowane irin lokaci. Shi ke nan in wazo aka samu wannan da kuma lissafin kwana, ku tsaya iya naku kawai. In kuka yi sa'a abin da kuke ciki wata ƙasar take ciki kenan, an samu ittifaqi. Lokacin da ba wa'annan abubuwan, ko nan muna yara mun san in aka je aikin hajji sai alhazai sun da muke sanin ran da aka tsaya Arfa a can. Lissafin mu nan muke tafiya, wani sai ka ji ran da suka tsaya Arfa ba shi aka yi hajji aka ɗauka Arfa a nan ba, saboda lokacin ba wannan sadarwa, ba waya da ake yi, sannan ba satellite da za a kunna a gani. To da Musulunci ya shimfiɗa wannan, da ba za a addini ba zai tafi ba. Saboda haka ba a tafiya akan wannan. Har yanzu akan abin da Annabi alaihi ya ɗora mu a kansa za a ci gaba da tafiya. Allah ya sa mu dace.